أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الأخرى. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, mun gode wa kawunmu da ya gama gabatar da lecture yanzu akan yadda za mu ringa fahimtar saƙon Alƙur'ani mai girma. Allah Ubangiji ka saka mishi da alkhairi, Allah kuma ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji, kuma Allah ka haɗa mu a ladan. To shi da kawunmu, daga yadda kuka gani, ba ƙaramin makaranci ba ne. Na tabbata a gurin da ya hadda ma ba ƙaramin waje ba ne ba, saboda idan duk sanda ya karanta aya za ku ji ya ce sura kaza, aya ta kaza. Kun san ko wannan ba ƙaramin karatu ba ne. Ba na zaton cewa a Najeriya ma ya yi wannan karatu. A Najeriya kai? Saboda ni akwai sanda aka taɓa bani admission a Egypt, wanda ya karatu a Egypt ɗin ne ma ya ce ni wallahi kan na je. Saboda haka tsarin su yake. In dai za ka karanta littafi sai ka karanta inda pejin yake da komai. Idan Ƙur'ani ne ma za ka haddace duka pages ɗin, sai ka haddace, ka faɗi kowane peji ga farkon kalima ko farkon aya ko lambar ayar ko menene. Ko wannan ƙari ne akan hadda ko ba ƙari ba ne ba? Yau wallahi zan je ne masters ne. Lokacin na nemi Malaysia, sai aka ce ba Malaysia ba, Sudan kai na nema, sai aka ce TETFund ta daina ba da scholarship a Sudan, amma sun bani zaɓi ko in je Egypt ko in je Malaysia. Shine sai na nemi waɗanda suke zaune a ƙasar, na nemi shawararsu. To shine wannan na Egypt ɗin ya ce ni to shi dai wallahi bai bani shawara in je Egypt ba, ya ce wallahi idan na je Egypt zan iya yin shekara 10 ban gama karatu na ba, saboda haka tsarin su yake. Shi yasa nace kawu, dan Allah a nan kai wannan karatu. Ni na san ba a nan ba ne. To kun ga da gangan ne ma za a zo a ce wai ni ce zan yi lecture tare da shi. Don haka dai za ku sha dai baragada kala kala. A to wannan dai su ne wanda suka yi karatu, karatu wanda ake kira karatu. Kun gane na? To me kika ce ya kuka ya kuma nan? Sai an faɗa ya ce sura ta kaza aya. Ni fa duk sun da ya faɗa sai na tsorata. Saboda na san cewa ni dai in dai na ni ce aka saka ni wannan karatun, wataƙila sai dai ku ringa ji an ce an yi disqualifying dina kurin. To gaskiya zai yi wahala, Allah kuwa, abin da kamar wuya aka ce wai gurguwa da auren nesa. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kare mu da ire-iren su, ya kuma ƙara ba mu ikon aiki da kamar karatun medicine ne. Idan ka ga likita yana karatu, kai dai ka bar shi kurin gawa. Wato yanzu kamar in za a ce da su ciwon kai, ciwon kunne, ciwon haƙori, ciwon waye, kowanne ba ciwukan suna shiga da juna ba? To kowanne misali za a ce za a ba da Panadol, za a ba da vitamin C, amma kuma a cikin duk wannan ciwukan da na faɗa muku dole akwai kuma wani maganin wanda ba za a ba mai wannan ciwon ba sai dai mai wannan. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu mai ƙaramin kai ne zai haddace wannan? Ai ba mai ƙaramin kai ba ne zai haddace ko? To kamar haka ne. Allah dai ya saka da alheri, abin da za mu ce kenan, ya ƙare mu da ire-iren su. Kuma wataƙila ma na gama lecture, ban ma fara ba amma na gama. Addu'ar wanda aka zalunta ba ta da hijabi tsakaninta da Allah. To me ya maka zafi kai kuwa? Me ya maka zafi? Ka kai manzon Allah ne da ya zo ce duk wanda ya san na taɓa zaluntarsa ya zo in biya shi kamar ranar da ba za a ba da haƙƙi ya zo. Kun tuna sahabbai suna ta kuka, ya za a yi manzon Allah ya zalunce su? Sai wani ya zo ce shi an zalunce shi. Ya ce menene? Ya ce wai ya taɓa dukansa wata rana a baya. Sai ce da shi to ya rama. Shi ne sai ce shi ai sanda aka dake shi babu riga a jikinsa. Shi manzo Allah sai ya tuɓe rigar ya ce to ga bayan na nan, zo ka rama. Sahabbai suna ta mamakin wannan, suna ta mamaki, amma ba za su hana shi ba tunda haka manzon Allah ya ce ko. To shi kenan sai yana zuwa, ashe sai hatimin yake so ya gani. Kawai sai ya rungume ya kama kuka, ya ce shi wallahi ba wani dukansa da aka taɓa yi, kawai hatimin nan yake so ya gani. To kun gani, so mu kiyayi zalunci komai komai ƙanƙantarsa. Fasikanci mu kiyaye shi. Abin da ake nufi da fasikanci shine ka keta iyakar Allah. Manzo Allah ce Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ai duniya kurkukun mumini ce, kuma aljannar kafiri ce. Duk inda mumini ya tafi a da'irarsa, akwai inda aka yi masa mai iyaka. A satin farko a nan malamin da ya mana lacca a cikin taliki na yi mana bayanin kul innal harama bayyinun wa innal halala bayyinun, ko? So kai ƙoƙari kada ka ringa zuwa kusa da boda ba, kusa da bodan ma kada ka yi, ballantana ka wannan ka kusanta. Duk abin da aka ce wai wannan laifi ne, to ka sa maka iyaka mai yawa. Kun gane? An ce misali ƙarya haramun ne, to kada ka ce wai ai ina zato. In ka ce ina zato, ka fara matsa kusa da me? Kawai ban sani ba. Ka kai Imam Malik ne, Imam Malik mufti almadina, wanda wata rana wasu ɗalibai suna alfahari da Imam Ashafi'i, suke ta idza aratta mazhaban nafis fa alayka bi mazhabil Idris. Sai ɗalibansa suka rama masa, suka ce wa kaifa la yakunu zalik wa shehu Imam Malik? Ni ma ga malami na a kusa da ni. To so kun gani wannan abun, amma an taɓa zaunar da shi, an yi mishi tambaya kusan 200, bai amsa guda 70 daga ciki ba. In aka ce da shi bai sani, bai ce bai sani ba. Kuma malamai suka ce ban sani ba rabin ilimi ne. Kai waye da aka ce dole wai sai ka ba da fatawa akan addini baka sani ba? Addini ra'ayi ne. Law kana dinu bi ra'ayi la kana masu asfalil hufaini aula min a'lahu. Saboda addini ba ra'ayi ba ne, kuma ya riga ya saba hankali. Da haka ka taɓa tunanin da lissafin kawai zaka ba mutum amsa addini. Ka sani, ka sani, baka sani baka sani ba. Masu tambaya ta ƙurewa gwara su ce sun ƙure kaɗo akan su ce wai ka ba su amsa wadda ba daidai ba. Ita take haifarwa ma ake ta samun saɓani tsakanin malamai. Yanzu a garin nan akwai malamin da yake wai ya halatta wai mace ta saka attachment saboda ta burge mijinta. Dan Allah, wannan maganar haka take? Ha, to kun gani? So ba ra'ayi ba ne, dan kawai kana son ka burge dama. Ai ya san ni bakar fata ce, ba ni da gashi, shi ma babu sa bata da shi, ko tana da shi? To so in yana so ya samu farar fata sai ya tafi can, ko ba haka ba ne ba? Oho. To sannan kuma sauran ko ban yi bayani ba saboda ba lokaci, da kafirci da almubazzaranci da ƙarya da girman kai duk suna daga cikin abin da suke hana mutum samun shirya. Girman kai, rawanin tsiya, shi ke hana hanyar arziki. Allah ka raba mu da shi. Sai kuma game da abin nan, misalai na yadda ya kamata mutum ya yi amfani da wasu damammaki wurin neman shiriya. Misali, a cikin sallah kullum muna karanta Fatiha, muna cewa ihdinas siratal mustaqim. Wannan yana nufin Allah ka shiryar da mu zuwa ga tafarki mafi daidai. Akalla a rana sallar farilla kare muna karanta Fatiha sau 17, farilla kaɗai, banda nafila, banda kuma wataƙila shauran karatuttuka da muke yi. To mu sa dama ai shi sallah ka halatto da hankalinka ne, ko? To in ka halatta shi ne zaka samu lada, addu'a da kai Allah zai karɓa. Amma in ba ka ba, wani lokaci za ka yi sallah ka idan ne baka da komai sai wahalar da gabbai, saboda baka sa hankalinka a kai ba, balle ma Allah ma ya amsa addu'arka. Ko kuma mutum ya aikata aiki nagari, wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske. Annaba Allah ba da misali a kansu irin ayyuka nagari, idan mutum ya sai Allah ya daɗa shiryar da shi zuwa ga tafarki mafi kasancewa daidai, kamar yadda ya faɗa wa hadainahum siratan mustaqima, muka shiryar da su zuwa ga tafarki madaidaici. Ko kuma a gurin biyayya ga manzon Allah, Allah ce da sahabbai wa in tuti'uhu tahtadu, in dai har za ku bi shi to za ku samu shiriya. Kar ku ringa yi masa riga malam masallaci ko menene, ku ringa tsaya tukunna ya gaya muku, dan saboda ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ko? Aha. Saboda dai ba lokaci, amma gurin ma duk a cike, kowa duk kowa fa yanzu ya riga zama malami, tunasarwa kawai muke yi, ko ba wani abu sabo wanda ba mu sani ba. Ko kuma a'a, gurin tadabburin Alqur'ani, kar ka ringa karanta Qur'ani kawai kana kujiya, ka ringa tsaya kana cincincinin sa. Ubangiji ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Shin ba sa tadabburin Alqur'ani suna karanta? Ko Qur'anin nan yana sauka ne akan zukatan da aka sa kwado aka kulle ne, ba za su buɗe zuciyarsu ba su saurara, su tattauna, zuciyarsu ta girgiza game da Alqur'ani? Kamar yanzu kafirai da suke ganin cewa wai ba za a iya dawo da su ba in sun mutu, Allah ya ce da su me? Afa ayyina bil khalqil awwal? Ko ya ce mun ga ya gagare mu ne mu halicce su da da babu su ma? Duk abin da ka yi shi da babu shi, yanzu da shi shine zai maka wahala? Ba zai taɓa maka wahala ba, saboda duk sanda kai abu sau ɗaya, In ka da za kuma yi, sai dai ka daɗa ƙwarewa. In da ka yi awa 1, idan ka ci gaba da yi, akwai ranar da za ka yi shi a minti 3. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To, sannan kuma wato akwai wato yayin da Alqur'ani, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wato wannan Qur'ani yana shiryarwa zuwa ga tafarki mafi daidai, which means in dai kana karanta shi, kana aiki da shi, to za ka ringa tafiya akan tafarki wanda yake mafi daidai, ba za ka karkace ba insha Allah. Kuma wani gurin Allah ya ce yudillu bi kasiran wa yahdi bi kasiran wa ma yudillu bi illa alqawmul fasiqun. A duk da haka Qur'anin nan akwai wanda suke amfani da shi su shirya, akwai wanda suke amfani da shi su bata. A misali, Suratul Zulzilat da kuke gani, iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha zuwa ƙarshen ta. To ku sani cewa sura ce take magana akan tashi alƙiyama, ko ba haka ba ne ba? To amma da ita bokaye yawanci suke amfani, suke yin abin da suka ga dama. Saboda ito yawa iza zulzilat, in aka girgiza ƙasa girgizawa, in ka je wurin boka ba girgiza ƙasa yake yi ba, kun gane? So ga daidai inda aka ce a shirya, ga shi dai shirya ce ko, amma wani ya yi amfani da shi gurin me? Gurin ɓata. Wannan ma misali ne a taƙaice. Duk in babana ya tashi, Allah ya taimaki sarki, zai ƙara muku bayani. So amin amin. Ah, wallahi ko bari dai ke dai yau dai ba a abun nan, ba a cewa komai. Mun ma wallahi kun san sarki akwai kwarjini, gaba ɗaya wallahi na gigice. To abubuwan da suke sawa mutum ya samu hidaya, ya zama hudalla, ya samu hudalla, akwai yawaita karatun Alkur'ani, riko da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yin addu'a da gaske, saboda manzo Allah ma kansa yana addu'a, yana cewa Allahumma bi qaumi, Allah ka shiryar da dangina. So kullum mu ringa yin addu'a, Allah ka shirye mu da gaske, Allah ka shirye mu, ka ce ka shirya mana. So da kai ka shirye, kuma duk wanda yake tare da kai shi ma ya shirye, sai ku gudu tare, ku tsira tare, ku zama wanda Allah zai ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatihim wa alatnahum min amalihim min shay'in kullu imri'in bima kasaba rahin. Duk wanda suka imani kuma zuriyar suka bi su akan tabarki na imani, za mu haɗa su aljanna, ba za mu rage musu ladan su na komai ba. Kuma kowace rai abin da ta aikata da shi za a sada ta ranar tashiyar kiyama. A babu baƙin ciki aljanna, babu hasada. Amma duk mutumin da ya shiga aljanna ya tarar da masoyansa a ciki, farin cikinsa ya fi na kowa cika. Amma ranar da duk ya ba daga ran da ka shiga ke tuna da wani, sai an daɗe an daɗe sannan zaka tuna. Ko ɗanka ne na cikin ka da kana ta fafata da shi a duniya, wane wane, irin wannan wallazi qala liwalidayhi uffin lakum ɗin nan, sai ka tuna shi, ko ina wane, ina ta mishi wa'azi a duniya ya ƙi ji, ko ina yake? Sai kawai a buɗe maka screen sai ka gan shi, fattala fattala fara'ahu fara'ahu fi sawa'il jahim. Kuma kar ka a ranar in ka gan shi ba ka ji ciwo ba, tunda babu bakin ciki. Amma a duniya ne kake jiya masa ciwon, da ya yarda da kuna tare yanzu. Amma ko da ka gan shi a wuta a ranar lahira ɗin, ba ka ji ba daɗi ba, saboda Allah riga ya cire wannan. Amma a yanzu kowa aka faɗa mishi wannan zai ji ba daɗi ko? To sai mu dage tabbatar ƴaƴanmu sun yi abin da muke imani da shi, saboda Allah ya haɗa mu a cikin wannan soyayyar duniyar lahira. Sannan kuma wato kasancewa cikin abokan zama na gari. Kun san dai zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo mai farin kai, kamar yadda manzo Allah ma faɗa, almar'u ma'a man ahabba bal yanzur ahadukum man yukhalil. Allah ma ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Ko la ya ibadi la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Sannan kuma mutum ya tabbatar yana da kyakkyawar tarbiyya, saboda tarbiyya ita ce za ta jagorance ka ko? Eh, tarbiyya kuma yana cikin ilimi. Dole ne sai mutum ya yi ilimi sannan zai fahimci me Allah ya ce, me yake so, me baya so ko? To wannan shine zai baka dama ka samu tarbiyya ingantacciya, ka yi riko da ita, ta zama maka wato tafarki na samun shirya da tsira insha Allah. Sannan kuma wato mutum ya ringa ƙoƙari yana yin aiki a cikin biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan mutum ya ringa gode wa Allah akan dacewar da Allah ya bashi, kamar yadda 'yan aljanna suke yi idan sun shiga aljanna, sun san ba ƙarfin su ba ne, ba dabara su bace ta basu, sai wa qalu alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. So a nan duniya ma duk abin da Allah ya baka na shirya kai aiki da shi, sai ka gode wa Allah da ya baka. Ba dan ya baka ba da baka mai ba, da baka yi wannan shiryar ba. Kun gane ai? Sai kuma kawai a gurguje Akwai ayoyi da yawa damar da suke magana akan hudallah, alhidaya, suna da yawa sosai. Babu lokacin ma da zan iya cewa zan ɗauko ayoyin tun farko in karanta, amma bara in ba da kawai misalai kaɗan a cikin inda kalmomin suka shiga. Kamar akwai inda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ce: "Qul inna hudallahi huwal huda wa umirna linuslima li rabbil alamin", ko kuma "Wa in kanat lakabiratan illa alal ladina hada Allah", ko kuma "Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim", ko kuma "Qul innal huda hudallah", ko kuma "Ulaika alladhina hada Allahu fa bihudahu muqtadi", ko kuma "Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi", ko kuma "Wa hadainahum ila siratin mustaqim". Duka za ku ga akwai kalma ta shirya, amma suna nan da yawa. Ita kuma Yahuda, abin da ya sa, ko da yake sarki ya ce shaƙiƙiyar su ce ita, to amma dai abin da na sani shine, Allah ya sarki, wallahi shaƙiƙi. Abin da dai na sani, an haife ta ranar sallah. Babanta ya je idi, ciro ma ya je idi, ya dawo, sai tara an haife ta. Shine ya saka mata, ya sa mata Hudallah, saboda ranar idi rana ce ta shiriya, ko ba haka ba ne? Dan saboda a ranar ita mai babban ɗaki ta ce a saka mata Maryam, sunan babata inna. Ya ce ina, ai wannan da sunanta ta zo, sunanta Hudallah. Shine sai Allah ya bata, kuma gashi tana da kyau, ni kuma gashi ni ce bakar, kuma ni ce inna.